Mabiya magabata sun aikata shi, to ba aiki da ya fi shi kyau. Saboda haka duk aikin da za ka yi, kakka ɓata lokacinka an tula ma dussa, ka tambaya magabata fa ya suka yi. Kun ga da ake kashe kuɗi a tara jama'a, abubuwa ga sunan duk. Allah shirya da mu. Wala in qulta ya Muhammad lahum, kuma annabi in ka ce musu innakum mab'uthuna min ba'di al-maut, cewa za a tada ku bayan mutuwa, la yaqulanna alladhina kafaru in ma hadha al-Qur'an an-natiq bil ba'th aw alladhi taquluhu illa sihrun mubin. Annabi in ka ce musu cewa lalle za a tada ku bayan mutuwanku, la yaquluna, me jawabin da za su faɗa kafirai da munafukai? Za su ce hada wannan Qur'ani mai maganan cewa za a tada mutane, wanda ke cewa kuma wanda kake faɗa, wallazi taquluhu, abinda kake faɗa, illa sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyananne bayyin. Wa fi qira'ati sahirin wal mushar ilayhi an-nabi sallallahu ana nabi ya bayani gashi gashi. Shin wanda ya halitta sammai da ƙasan nan, kawai duniya na mata ishe ka san fa in an mutu za a tashi. In kai tunani ka ga yadda Allah ya yi ka tun kai ba kowa ba, aka halitta ka, aka maka abubuwa, sirrin da ke cikin mutum har yanzu ba a gane wani sirri ba. Ƙwaƙwalwa, ya ƙwaƙwalwan nan take aiki, sai dai a ce kai ba mu gane ba. Ga ta nan fa an fasa ta, an buɗa ta, sai a ga wani abu gashi nan, ruwan shi ma ya fi yawa akan shi jikin shi. Lantarki na yawo a ciki, lantarki aka ce lantarkin da ke yawo cikin kan mutum, da za a sa ƙwan fitila da zai haske. Yadda aka tsara wannan abu ba a sani ba. Memory, ya aka yi mutum ya tuno da abu, ta yaya ne, hard disk ne ko menene, ba a sani ba. To Allahn da ya halitta wannan abun da duk iliminmu, duk wani abu da muke yi, mu kanmu ma, wa fi anfusikum ɗin nan, ba mu san ma kanmu ba, wai kai kana shakkan shi ɗin nan da yi wannan, wai kuma ba zai iya ba. Haba, ai jahilcin ya kai da ya kai. To an ce ma annabi sahirin wa illa sihir mubin, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bihi bal hum qaumun taghun. Ai ba annabi kawai aka fara cewa sahir ba aw majnun. Duk wani annabi da ya zo ya ce wannan mai sihiri ne